Kyakkyawan labari akan 'yan ta'addan Najeriya daga shafin Ali Jita.
Eh, bayan wahala akwai daɗi.
Alhamdulillah, hakika Allah maji roƙon bawa ya ji kuma ya amsa addu'o'in bayinsa akan matsalar 'yan ta'adda a arewacin Najeriya.
Amma samu akwai daɗi. Tabbas ma akwai wahala amma samu.
A safiyar yau ne dai fitaccen mawaƙi Ali Jita ya wallafa wani labari akan shafinsa na Twitter wanda ya matuƙar yi wa mutane daɗi.
Arrahim sarki Allahu mai girma. Bayan wahala akwai daɗi.
Sai dai da farko wasu ba su yarda da ingancin labarin ba saboda suna ganin abu ne mai kamar wuya, wanda daga baya kuma sai ga shafin BBC ya wallafa wannan labari.
Bani Allah yau ma ka ban dama. Bayan wahala.
Wannan kuma shine labarin kai tsaye daga shafin na Ali Jita, inda yake cewa ɗan ta'adda Turji ya saki gaba ɗaya mutanen da ya garkuwa da su, sannan kuma ya kira ga 'yan uwansa masu garkuwa da mutane akan cewa su ma su saki duk waɗanda suka kama. Inda a ƙasan wallafar Ali Jita ya ƙara da cewa labari da ɗumi-ɗuminsa.
Bayan wahala akwai daɗi. Sayyidul kaunaini.
Yanzu kuma ga rahoton BBC akan wannan labarin, inda suka tattauna ta wayar tarho da gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle.
Lallai da misalin ƙarfe 5 na maraice zuwa 6 waɗannan mutane shi Bello Turji ya sako su, aka je aka zo da su zuwa area command office da ke nan cikin garin Shinkafi. Bayan wani ɗan lokaci haka da ya wuce minti 30 da aka kwashe su zuwa Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Kuma daga cikin yan uwan waɗanda aka sako ɗin sun ɗan halda da wurin ana ta murna da ke cewa da sauransu.
Ko har wasu ma sun ga 'yan uwansu haka?
Kwarai da gaske, wasu sun halarci wannan area command ɗin suna murna da ke cewa da sauransu kafin a kwashe su waɗanda shi wannan ɗan bindiga ya sako.
A me aka kawo su? An kawo su ne a abin hawa ne haka ko kuma a kafa suka fito?
An kawo su ne a motoci, aka je aka ɗauko su bakin gulbi da ya aje su can gabacin Majera. Wani ƙauye ne da ake ce ma Majera, ba zai wuce kilomita 4 ba ko 3 daga garin Shinkafi.
Kamar su nawa ne?
Eh, gaskiya dukkanin su ne ya sako. Ba za mu iya tantance ko ƙwara nawa wani saboda mutane suna da yawa sosai.
Wasu sun ce sun yi 50.
Akwai waɗanda suka ce ma sun yi 100, amma dai ni dai ban iya tantancewa da ke da yawa ba tsakanin da Allah.
Kana cewa dukkanin su ya sako, kamar dukkan mutanen da ke hannunsa kenan?
Eh, lalle, tun da shi kaga yana neman ya ga cewa ya daidaita al'amura ne domin a samu a zauna lafiya, dukkanin su ne ya sako.
Waɗanne irin mutane ne kai bisa la'akari da waɗanda ka gani, kamar yaya mutanen suke?
Akwai maza, akwai mata, akwai kuma ƙananan yara. Wasu daga cikin su ma suna ɗauke da rauni waɗanda lokacin da aka sani su akan hanya kafin mota su tsaya suna ɗan buɗe wuta haka. To wasu an ɗan halbe su haka suna ɗan rauni, amma dai ba mai matsala ba ne, kuma a haka suka je da su daji suka tsare.
Yaya mutane suka ji da aka ga shigowar su waɗannan mutane?
Ai gaskiya tun da rana lokacin da labarin ya zagaya a gari cewa shi Bello Turji zai saka waɗannan mutane, mutane suna cikin raha da annashuwa cewa insha Allahu za a samu zaman lafiya tun da dai har wannan al'amari ya tabbata na saka waɗannan mutane.
Ka ce wasu sun zo da rauni, ko za ka ɗan yi mana ƙarin haske wani yanayi suka zo mutanen nan a ciki, bisa la'akari da wasu bayanai suna cewa sun daɗe a hannun Bello Turji?
Akwai mutum guda wanda na gani, amma dai shi da hannu ne kawai aka halbe shi wurin kafaɗa haka, nan ne kawai raunin su. Idan za ka dube su za ka ga sun kamar an yi fitar da su daga cikin ƙasa haka, saboda yanayin ba wanka ba wanki kuma ga kura suna ɗaure haka cikin daji.
Bayan wahala akwai daɗi. Ya sa wasa da shashanci ya